Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Mali. Wanda yanzu haka za ku ji cewa wato wasu masu iƙirarin jihadi sun yi wato garkuwa da mutane guda 11 a wani gari wato Difarabe da ke tsakiyar wato ƙasar ta Mali. Wanda babu shakka al'ummar wato garin Difarabe da ke wato tsakiyar wato ƙasar Mali na ci gaba da wato zaman ɗarɗar sakamakon wato rashin jin ɗuriyar wato fararen huluna 11 da ake zargin wato ƙungiyar masu iƙirarin jihadi ne suka yi garkuwa da su a wato yankin wato na Difarabe da ke ƙasar ta jamhuriyar wato. Wanda a baya-bayan nan dai mayaƙan wato ƙungiyar JNIM da ke da iƙirarin jihadi, wacce take da alaƙa da wato ƙungiyar wato Alƙa'ida, sun yunƙuro wato wajen tabbatar da dokokinsu kan mazauna wato garin wato Difarabe da wato kewayensa, inda suke da bayyana dukkan wanda ya ƙi wato miƙa wuya a wato matsayin abokin gaba yake a wajensu. Wanda daga cikin mutane 11 da aka wato sace akwai wato sarakunan ƙauye da kuma wato wani zaɓaɓɓen wato jami'i, waɗanda wa har yanzu rahotannin suka ce ana tsare da su ne kusa da wato garin Difarabe, kuma ana ta wato ƙoƙarin ganin an wato kuɓutar da su. Mayaƙan masu iƙirarin jihadi dai na neman a kori wato mutanen daga wato yankin da nufin wato su samu wato damar cin karensu babu babbaka wajen shimfiɗa wato dokokinsu wanda suke ganin wato su ne daidai. A yanzu haka dai sama da wato makonni 2 kenan ana zaman wato ɗarɗar a yankin, inda ko a ƙarshen watan da ya gabata sai da wato ƙungiyar wato kare haƙƙin ɗan adam ta wato duniya ta shiga wato wadda ake fi sani da wato Amnesty International suka yi Allah wadai da wato kisan da aka yi wa wato wasu fararen huluna sama da 20 a garin Difarabe da ke wato tsakiyar garin wato jamhuriyar wato ƙasar ta Mali. A cewar wato ƙungiyoyin biyu na kare wato haƙƙin ɗan adam, sojojin Mali tare da wato gudunmawar wasu wato mafarauta ne suka kashe mutanen, duk da cewa har yanzu wato rundunar sojojin ƙasar bata ce komai ga hakan ba. Wannan babu shakka, mai sauraro, ka san cewa jamhuriyar Mali a yanzu haka tana cikin wato ƙasashe na yankin Afirka wanda suke fama da wato hararen 'yan bindiga a wannan lokaci, wanda duk da wato sojojin ƙasar suna bayyanar da cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu domin wato kawar da wato ta'addanci a faɗin ƙasar ta jamhuriyar Benin ɗin. Sai dai kawo har yanzu abin ya ci tara, domin babu shakka har yanzu ana samun wato yawaitar kai harare na 'yan bindiga da Boko Haram da kuma wato masu iƙirarin jihadi da 'yan bindiga duk a ƙasar ta jamhuriyar Mali. Kamar yadda wato irin wannan ta'addancin ke faruwa a ƙasar Mali, haka wasu ke faruwa a ƙasar wato ƙasar Benin da kuma wato ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali, har da wato ƙasar Najeriya da sauran wato wasu ƙasashen da suke fama da wato hare-haren ta'addanci a yankin Afirka. To dai masu sauraro, nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi a cikin labaran namu na ranar yau. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan ta ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta Mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.